Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana. Shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sana ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 7. Hankalin Sa'a ne ya ƙara tashi, don a duk sanda ta ga irin wannan murmushi a fuskar Zinira, to ta kai ƙololuwa a shiga tashin hankalin rayuwa kenan. Don duk lokacin da ta takurawa da matsawa Inna ya yi mata yawa, ba ta kuka ko nuna tausayinta suka kuma, sai dai ta musu wannan murmushin, ba za ta taɓa ta tanka ba. Zuciyar Gwaggo Laritu a kusa take ainun da baƙin cikin halin da suke cikin ganin Zinira ta jefa kanta, da kuma haushin Inna da na Baba da ya koma tamkar mara amfani gare su. Yanzu haka a kaf rugunsumin nan da ake yaƙi cewa ƙala, wannan takaicin da suka yi mata yawa ne ya sa ta shigewa ɗaki ta bar Zinira waje zaune ba tare da ta ce ta je ta kwanta ba. Sauƙinta ma ita ma su kaɗai ne a gidan, sai matan 'ya'yanta biyu, su ma kuma an katange su, kowa a sashensa, babu mai ganin wani. Abinka da ƙauye, a hankali garin ya fara ɗaukar shiru, har ta kai Zinira da ke zaune a ƙofar ɗakin Gwaggo Laritu bacci ɓarawo ya sace ta, har ta kai ga zamewa ƙasa ta kwanta a kan simintin wajen, ta yi filo da jakar kayanta da Sa'a ta kawo, da yake ba wata babba bace, don kayan nata ba su wuce a ƙirga ba. Bacci ne sosai mai nauyi ya gaba da ita, yayin da ita ma a can Gwaggo Laritin da ta yi tunanin idan Zinira ta gaji da zama wajen za ta shigo ɗaki ta kwanta, baccin ya gaba da ita don gajiya. Tamkar wadda aka ce ta tashi, Zinira ta miƙe zumbur, babu wani tunani da ta ɗauki jakar kayanta ta nufi hanyar ƙofar gidan nasu Gwaggo Laritin. A hankali ta zare sakatar murfin gidan ta fice kamar tana tsoron wani ya ji ta ko ya ganta. Kallon gabas da yamma, kudu da arewa ta yi, garin tsit, babu alamar akwai wani rai mai numfashi. Ga wata ya yi nisa, babu wani haske hasken kirki. Ga sanyi kasancewar lokacinsa ne, sai dai farko-farko dan bai yi ƙarfi ba. Ta sauke wani nauyin ajiyar zuciya ta fara tafiya babu alamar tsoro ko fargaba, jin garin shiru tattare da ita sam. A cikin daren nan Zinira ta nausa kanta cikin daji ba tare da alamun akwai hankali a jikinta ba, don yadda take matsoraciya, ko fitsari ya kama ta da dare sai ta tada yaya Sa'a ta raka ta. Amma yau sai ga ta a hanyar daji cikin tsakiyar dare, babu ko gezau. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Rabbu ka iya mana da abin da ya fi ƙarfinmu, har ma da wanda muka fi ƙarfinsa. Tafiya kawai take ba tare da ta san ina take dusa ba. Gashi babu alamar gajiyawa tare da ita, duk da mai kallo a kallo ɗaya zai iya fahimtar lalle tana tare da gajiyar. Amma ita kasancewa ba ta cikin hayyacinta ba ta sani ba. Babban burinta kawai ta yi nisa da garin Danya baki ɗayansa. Bata damu da yunwa da kishirwan da ke damunta ba, balle ta tuna bayan ita akwai wata halitta a jikinta da ke buƙata idan ita ba ta buƙata. Kusan daidai ketowar alfijir ta iso bakin titin da bata san ko nawa na gari ba ne. Bata kuma tunanin son ta sani din ba. Ta zube a ƙofar wani shago ta kwanta cike da gushewar hankali tana tunani. Wani irin nannauyan bacci ne ya kwashe ta kuwa, kafin wani dogon lokaci ta fara sauke numfashi. Tsabar gajiyar da suka kwaso ne a yinin yau ya saka Gwaggo Laritu barci mai nauyi sosai, har ta kai da sai da babban ɗanta ya leƙo sashen domin ta da ita da asuba. Don da kullum ita ce mai tashin su, amma sai gashi yau sun riga ta tashi. Rashin jin motsinta kuma ya tabbatar masa da makara ta kenan. Tashi ta da ƙyar tana mamakin baccin da ta yi haka mai nauyi, ga ƙofar ta tata buɗe, alamar Zinira bata rufe musu ba. Kallon saman gado ta yi inda ta bar mata ta kwanta, don ita dama bata iya kwanciya a gado sai ƙasa. Ganin babu kowa a gadon, ta yi tunanin ko Zinira bayi ta shiga, ita ta tashi ne.
Bata damu ba ta fito gabatar da alwala saboda tunanin Zinira na bayi yasa ta zuwa can wajen dabbobinsu ta yo fitsari ta zo ta yi alwala kar makarar ta yawa. Hankalin Gwaggo Laritu bai sake tashi ba sai da ta ga har ta idar da sallah, gari ya yi ɗan sha babu motsin Zinira. Ajiye carbin da take ja ta yi ta fita tsakar gidan, ganin babu alamar ta yasa ta nufar ƙofar bayi ta yi gyaran murya shiru, ta sake yi a nan ma shiru, sai kawai ta danna kai gabanta ya faɗi ganin babu alama an yi amfani da bayin ma. A rikice ta fito, hakan yayi daidai da dawowar Auwal babban ɗanta daga masallaci. Shi Sufiyanu yana Lagos neman kuɗi. Mama, lafiya kuwa, me kike nema? A rikice ta ce, Zinira, wannan yaron bata faɗa sunansa saboda ɗan fari ne, ban ganta ba. Da mamaki shi ma ya ce, dama a nan ta kwana ko zuwa ta yi yanzu da safe? A nan ta kwana mana, tare da ita muka taho nan saboda gidan nasu kasa akwai mutane, ba zai yi zama gare ta ba aiko. Haka ne mama, ya faɗa yana ci gaba da lalleka ko ina na sashen nata. Har ta kai sa ga fita nasu sassan har sashen ƙaninsa Sufiyanu ya tambayi matar, ta ce bata ga Zinira ba ita ma, ita kam ba ma ta san a nan ta kwana ba. Don sadda su Gwaggo Laritu suka dawo gidan ta yi bacci, kasancewar tana da tsohon ciki dama. Wani tunani ne ya zo wa Auwal a rai, don idan bai manta ba da zai fita sallah a buɗe ya bar ya ba ya ga ƙofar zaure. Ya dawo sashen Gwaggo yana faɗin, lallai mama akwai matsala, Allah ya sa yarinyar nan ba guduwa ce ba, don wallahi a buɗe na ga ƙofar soro yau, kuma na tabbatar ba za ki kwanta bacci ba ki rufe ba. Hasbunallah, wallahi na rihi wannan yaron. Ni kuma takaici da damuwar da suka haɗu suka mini yawa ya sa ni shigewa na barta a nan zaune akan idan ta gaji da zaman za ta shigo ɗaki ta kwanta. Aiko zama bai ganni ba, bara mu ga ko tana gidan nasu. A'a mama, yi zamanki, ni bari na je. Kai dai bar sa na je, ai ba fasa zancen za a yi ba. Cikin hikima za a duba ta, don dama dole na je gidan saboda aiki tun da yau ne ɗaurin auren Karima. Ba don hakan ya masa ba ya haƙura, don har ransa yana son Zinira da tausayinta matsayinsa na ɗan uwanta. Ko da Inna ta je gidan bata shiga ba, don dama bata zo don ta shiga ɗin ba. Ta yi alƙawarin har a gama wannan bikin ba za ta leƙa gidan ba. Sun bar Inna da 'ya'yanta kamar yadda ta fi buƙata. Yaro ta samu ta aika ya kira mata Sa'a a nan maƙotansu da ya ce sun kwana ita da su Karima. Babu jimawa kuwa sai gata ta fito tana mutsutsuka ido alamar yanzu ta tashi. Ko gaisuwarta Gwaggo Laritu bata tsaya amsa ba, ta ce, Sa'a, shiga gidan nan naku cikin hikima ki duba mini Zinira. Gwaggo, Zinni kuma ba a gidanki ta kwana ba dama? Ni dai ba surutu na tambaye ki ba. Je ki fara dubawa. Kai Sa'a ta kaɗa tana nufar cikin gidan da ƙyar da 'yar hayaniyar waɗanda suka tashi ta fara kaurewa. Babu wanda ta tambaya, ta shiga neman Zinira a gidan. Sai dai babu mai ko alamarta. A rikice ta dawo ta sanar ma Gwaggo Laritu, ita ma sai ta sake ruɗewa. A ɓangaren Zinira kuwa barci ta sha sosai a ƙofar wannan shago har fitowar rana, sai da mai shagon ya fito ne ya tada ta domin buɗewa. Tashi te kawai ta matsa gefe ba tare da ta tanka masa ba, shi ma ɗin bai tanka ba don kallon mahaukaciya kawai yake mata, duk da babu alamar datti a jikinta. Saɓanin kwanciyar yanzu kam zama ta yi tana kallon motsin mutanen da ke wucewa da motoci. Babu abin da take fahimta don ƙwaƙwalwarta ba aiki take irin na mutane ba. Ga yunwa mai tsanani na cinta, don haka ta ƙura ma mutane da ke a rumfar mai shayi da ke can tsallaken titi idanu. Suna sha suna kwasan hira da dariya da gardamar siyasa. A hirar tasu ne ma take jin sunan garin da take a yanzu mai suna Tsanyawa. Mai shagon ne ya lura hankalinta na ga masu shan shayi, haka kawai ya ji tausayinta, don haka ya fito zuwa tsallaken ya siyo mata shayin da biredi har da indomi. Wajenta ya dawo yana murmushi, baiwa Allah, kina son ki ci ko? Ya faɗa yana kallonta, bata ce komai ba, ta yi ƙasa da kanta kawai tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi ya sake yi shi ma ya ajiye mata plate ɗin indomin ta da kofin shayin da aka ɗora biredi a sama. Gashi to ki ci.
Kanta ta rausaya masa kawai ta ja plate ɗin nan ma bata yi magana ba, bata ko tunanin wanke hannu ba balle yin sallar asuba. Ta sa hannu ta hau cin abinci a nutse kamar yadda nutsuwa ta kasance jinin jikinta. Dama can ta ci ta ta ƙoshi ta gyatsa ba tare da wanke hannunta ba ma a yanzu ta zame ta sake kwanciya sai bacci. Sosai tausayinta ya sake cika zuciyar mai shagon nan, ya zo ya kwashe kayan da ta gama cin abincin ba tare da ya magana ba. Yanzu ma bacci sosai Ziniran ta sha a wajen don bata farka ba sai gabanin la'asar. Zama ta yi tana kallon mutanen garin da ke ta faman kaiwa da komowa, don wajen ya sake cika fiye da ɗazu da safe. Ga titin motoci na ta kai kawo suna mai kai kawo suma. Mai shagon nan ne dai ya fito sallar la'asar ya ganta zaune ta tashi cike da tausayinta ya ce, "Baiwa Allah, kin tashi ashe?" Bata tanka masa ba yanzu ma. Ta dai ɗago kai dai ta yi masa kallo guda ta maida kanta ƙasa. Yanzu ma kamar ɗazun murmushi yayi ya nufi inda masu abincin suke siya mata ya zo ya bata. Kamar ɗazu bata tanka ba, ba kuma ta wanke hannu ba ta hauci. Tare da ɗaukar ledar ruwanta ta fasa ta sha ta ƙoshi tana limshe idanu. Tamkar ɗazun sai ta sake zamewa a wajen ta kwanta sai bacci. Mai shago ya dawo sallar la'asar ya ganta ta koma bacci, mamaki ya kama shi sosai ganin bacci bai mata wahala, ya ma fahimci yunwar ce ke tada ta kenan, baccin kuma shine salon nata na lalurar. Har lokacin tashinsa ya yi kusan ƙarfe 8 na dare bata tashi ba, ya sai abinci ya ajiye mata bayan ya rufe shagon ya wuce gida. Zinira bata farka ba sai kusan 12n dare, yanda ta tashi tana riƙe ciki da matsa fuska zai baka tabbacin yunwa ce. Idan tana sauka akan roba rufe da leda ta saurin jawowa kuwa ganin abinci a jikinta har rawa yake ta hauci. Sai da ta cinye tas ta sha ruwa sannan ta miƙe tamkar an tsikare ta. Jakar kayanta ta ɗauka ta fara tafiya tamkar daren jiya don ji ta gaba ɗaya don mata tsane sa. Burinta kawai ta ƙara gaba ta nesa da garin na Tsanyawa. Tafiya take cikin gushewar hankali da tunani tamkar daren jiya. Gashi abin tashin hankali yau akan titi ne, sauƙin ma dare ne babu yawan motoci sai jefi-jefi. Haka dai ta ci gaba da nausa kanta cikin kariyar Ubangiji a wannan daren ma. Hankalin kowa ya tashi na rashin ganin Zinira ɗin, don Gwaggo Laritu kasa haƙurin ɓoye rashin ganin nata tai sai da ta fasa. A take aka shiga neman ta lungu da saƙo na garin, sai dai ganin har wani daren ya sake rufawa kowa ya fahimci dai da gaske Ziniran ta sake guduwa kamar yadda Inna ke faɗi cike da gadarar tabbatarwa da tana dariya kuma. Kuma duk da tashin hankalin rashin ganin Zinira ɗin, a haka aka ɗaura auren Babawo da Karima, aka kuma kai ta gidan mijinta a wannan daren. Don za su fara zama a nan danya kafin su wuce Kaduna kamar yadda ya faɗa. Washe gari an sake tashi da neman Zinira a ƙauyukan kusa da su har zuwa kusa da ko za a ji labarin ta ta hau mota zuwa wani waje. Babu wani labari makamancin an ganta da suka jiyo. Haka suka dawo gida cike da damuwa da tashin hankalin wannan al'amarin. Ran Inna ya ɓaci don ba haka ta so ba, so tai a ce kowa ya dinga zagi da faɗin Zinira kuwa ta sake yi wajen ta gudu ta sake komawa wurin karuwancinta, amma sai ta ga saɓanin haka kowa ma sai tausayinta yake yi da damuwa da halin da za ta shiga bayan wanda ta tashi a ciki. Sa'a kuwa kuka ta ci na tashin hankali ita da yaya Gajeje har ta kai sa'ar da kwanciya zazzaɓi mai zafi. Duk da Atine ba damuwa ta yi da Ziniran ba, ita kanta sai da wuni ta wuni sukuku da ita don jini ya wuce wasa ai. Wannan ya sa duk bikin na Karima ya ƙi armashi kamar yadda Inna ta ci buri. An ɗaura aure kawai hankalin mutane ba a kwance ba kamar ko yaushe. Yanzu ma baba bai ce ƙala ba akan lamarin, sai dai a kallo ɗaya zaka fahimci tsantsar tashin hankali da damuwar da ke tattare da shi. Yana tsananin so da ƙaunar Zinira, musamman da ya zam soyayyar da yake wa mahaifiyarta bayan barin ta gidan nasa duk sai ya tattara akan Zinira, bayan ita ma wadda yake mata don wannan tsantsar soyayyar Inna ta hango tattare da shi, ai ta shiga ta fita ta raba tsakaninsa da 'yar tasa har bai iya cewa uffa akan lamarinta a gidan.
Haka wannan daren ya kasance duk wani masoyin Zinira a cikin tashin hankali da damuwa da tausayinta, inda washe gari kuma suka sake tashi da wani sabon tashin hankalin na barin Baba shi ma garin. Wannan tashin hankali ne ya sake ruɗa su, suka sake ƙara yinin ranar da neman Zinira da Baba a dukkan garuruwan da ke da maƙwabtaka da su. Sai dai babu ko da labarin ɗayansu. Yau kam saɓanin jiya har da Inna a wannan tashin hankalin, don ba ta taɓa tunanin Baba zai iya bin bayan Zinira ba, duk haukanta da rashin tausayinta. Tana bala'i bala'in son mijinta uban 'ya'yanta. Don ba don ma soyayyar da take masa ba, ba za ta taɓa zuwa wannan ƙauyen ta zauna ba da sunan aure. Saboda garinsu Marabar Musawa ya yi 20 ɗin Danya yawa da komai na kayan more rayuwa. Tamkar jiya yau ɗin ma sai gabanin asuba Zinira ta yada zango a wani ƙaramin ƙauye da ke a bakin titi. Yau kam a ƙarƙashin wata bishiya ta samu ta kwanta sai bacci. A haka mutanen ƙauyen suka wayi gari suka ganta. Da farko ma su tsorata suka fara yi, don a fuska da jikinta babu mai ɗaukar ta mara hankali, kasancewar komanta fes yake. Haka yara suka zagaye ta har ma da manya, kowa ya kasa zuwa inda take. To duniya ce babu gaskiya ai. Barcinta ta sha sosai sai wajen 12 ta farka da yunwa kamar jiya. Ta shiga bin mutane da ke zagaye da ita da kallo ɗaya bayan ɗaya ba tare da ta yi magana ba. Ta mai da kanta ƙasa ta dukar tana yamutsa fuska da dafe cikinta don yunwa take ji sosai. A ɗan tsorace wani dattijo a cikinsu ya ce, "Mutum ce ko aljana?" Banza Zinira ta yi bata amsa ba, sai faman riƙe ciki take ita dai. Kusan mintuna 5 ta ɗago tana kallon sa, hawaye na tsirara mata. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ku bani abinci." Kallon kallo suka shiga yi a junansu ba tare da wani ya amsa mata ba. Cikin fisgar numfashi ta kuma faɗan, "Abinci don Allah, zan mutu." Tausayinta ne ya kama wani matashin saurayi da ke tsaye gefe da jikka a hannu, alama abin hawa yake jira, ya matso kusa da ita yana faɗin, "Ko me aka baki zaki ci dai ko?" Da sauri ta kaɗa masa kanta, fuskar sa cike da tausayinta. Ya zaro 50 aljihu ya ba ma mai wainar ‘yar tsala ta gero a gefe yana faɗin, "Ba ta ta duka." Amsa kuɗin mai ‘yar tsala ta zuba mata wainar a roba, ta sa yaji a gefe ta miƙa wa saurayin. Shi ne ya aje ma Zinira a gabanta, za ta saka hannu ya dakatar da ita akan ta bari ta wanke hannun. Ina, bata saurare sa ba, ta hau cin kayanta hannu baka hannu ƙwarya, sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta cinye ta tas. Ruwan da ya ajiye mata don wanke hannu ta raruma ta kafa kai ta sha sosai, sai gata tana numfashi idanu da sakin murmushi, tana lullumshe idanu da sakin murmushi. A fisge ta ce masa, "Na gode." Daga haka ta zame ta kwanta a wajen sai bacci. Yanda ta yi ɗin ya ba ma kowa mamaki, sai dai bayanin wani tsoro ya saka su mai da kallonsa gare su. Wannan yarinyar ba mahaukaciya ba ce, da alama kurciya aka yi mata ko makamancin haka. Baba Lado, meye kurciya? Saurayin da ya sai mata ‘yar tsala ya tambayi tsohon, kamar tsohon ba zai sake magana ba, sai kuma ya ɗan girgiza kansa yana mamular goron da ke bakinsa. Kurciya asiri ne mana Shamsu, akan yi ma mutum idan ba a son ya zauna a waje, akan yi asirin a jikin tsuntsuwar kurciya, duk inda kurciyar ta nufa can mutum zai nufa shi ma. A take jikin mutanen wajen ya sanyi, tausayin Zinira da bata san suna yi ba ya shige su sosai, suka shiga ambaton Allah ya saka mata. Yau ma kamar jiya yunwa ce kawai ke farkar da ita, da ta samu ta ci sai ta koma bacci. Da daddare tsohon nan ya saka aka kama masa ita zuwa gidansa da nufin zai taimake ta. Babu musu kuwa matarsa ta amshe ta a hannu bibbiyu, don dama ya mata bayani akan Zinira ɗin. Hasali ma ita ce ta bada shawarar su taimake ta. Sai dai kuma yau ma cikin dare ta farka a firgice kusan ƙarfe 1, cikin sanda ta silale ta bar gidan don ko katangar kirki tsofaffin ba su da ita. Haka ta ɗauki hanyar titi ta yi ta tafiya cikin ficewar hayyaci, sai dai wayar gari suka babu ita, sun tausaya mata matuƙa don ba su san inda ta nufa ba kuma. Gashi ko jikarta bata ɗauka ba, nan ta barta a gidan nasu. Haka al'amari ya ci gaba da kasancewa akan Zinira, duk inda asuba ta yi takan tsaya ta yada zango a wani garin ta samu Ta samu tallafin abinci. Wani garin kuwa babu mai kallonta, don zuwa yanzu kamanninta sun fara canzawa saboda rashin wanka da sauran buƙatu. Ba kullum take samun damar yada zango a garin ba, wata rana a daji take yada zangon. Haka za ta yi ne kuka da juye-juye, yunwa, har baccin nata na ƙa'ida ya ɗauke ta. A ran da ta cika kwanaki 12, 11 da baro gida, Allah ya iso da ita cikin garin Kano, inda ita bata san ina ne ba, sai dai ta ga yawan jama'a da gine-gine, dan ya fi na duk na garuruwan da ta baro a baya. A nan ɗin ma ba a hayyacinta take ba, don kamar yadda ta saba kwanciya da tashi ta tafiya, haka ta ci gaba da yi. Hakan ne ya sa ta nausa kanta cikin ƙwaryar Kano sosai har bata san tana yi ba. Zuwa yanzu har ta kai kowa kallon mahaukaciya yake mata, don yaran kan tsokane ta, har ma manyan sukan kore ta idan ta ɗan laɓaɓa wani gurin za ta huta ko tana neman abinci. A haka ta sake share kusan sati 2 cikin ƙwaryar Kano, indan kuma an haɗa da barowarta gida tana neman ƙulla wata ɗaya. Ɗan cikinta ya fara fitowa fili, kowa yana gani, duk da ba wani uban girma yayi ba na a zo a gani. To masu sauraro, duka bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.